بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun yi darasi guda uku kenan a cikin Duniyar Sola wanda muke a aikace, a aikace. Da fari kun kare kun yi theory, yanzu kuma muna practical, a aikace. Solar and inverter installation a aikace a cikin littafinmu na Duniyar Sola. Duniyar Sola, mun ɗauki abubuwa masu muhimmanci kamar yadda muka faɗa a abin da ya zama dole ka sani kafin ka fara shiga sola ko kuma ka yi mu'amala da kayan wuta. Mun ɗauki menene voltage, mun ɗauki amp, mun yi bayani amp kashi biyu, da amp hour da kuma amp haka. Sannan jiya mun yi bayani akan watt, sannan mun yi bayani akan positive, mun yi bayani akan negative, sannan mun yi bayani akan parallel, sannan mun yi bayani akan series. Da Larabci duka muka ce juhud shine ƙarfin aiki, tayyar ƙarfin jurewa, watt ƙarfin wuta, mujab mai wuta, salib mara wuta, alat tawazi tsarin sahu, alat tawali tsarin jere, sai kuma cell. Jiya ma dai mun yi magana akan cell. Cell shine menene? Muka ce ƙwaya kawai, ana nufin ƙwaya. Za a ce cell ɗin mutum, cell ɗin kaza. Kowane halitta a duniya da cell ake halittansa. Don haka batir shi ma cell, ƙwaya ɗayan, ƙwayan abin da ake gina wani abu a kai. Mun yi magana muka ce irin batir mai ƙwaya ɗaya kamar wannan gashi, za ka ce cell nawa ne a cikinsa? Cell 12. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Yanzu mun haɗa batir ɗin nan haka, ya ba mu voltage 12, amp kuma muna da amp 4 da rabi. Voltage 12, amp 4 da rabi. Batir na bature ne, amma mun sake haɗa shi saboda za mu yi wani amfani. Tun jiya na yi ma bayani, idan an sa ma minus da plus za ka gane. In babu fa, yanzu hakan da nan kana gani, ka san wanne ne ja, wanne ne baƙi. Duk inda makaniki mai gyaran kayan wuta kaga ya ɗaure igiya haka, galibi a jikin batir ko a jikin abin DC, yana nufin nan shine menene? Ja. Nan shine menene? Ja, positive kenan. Nan kuma shine negative, baƙi. Yanzu menene? Yau kuma za mu ɗauki menene? Akwai muka ce solar, AC da DC. Kafin haka ina ga mun sa wani abu guda ɗaya. Me muka sa? Ina wanda suka rubuta? Me muka sa bayan wayannan abubuwan guda 10 da muka rubuta? Me muka faɗa? Mun ƙara wani abu ko mu ƙara ba? Me aka ƙara? Power da me?
HP.
Mun sa power da kuma horsepower. Kafin mu je can, rukunnan sola, kamar yadda nake faɗa, da yake ku dama 'yan reno ne, jiya na faɗa, na manta, na ce mun gama gaba ɗaya, ba wanda ya tunatar da ni cewa akwai abin da ba mu yi bayani ba. Ne wuro leda bulbika ina tuye gana nan gani. Suran awari. Ga me shi tiyalla. Akwai abu ɗaya da muka bari, shine menene? Charge controller. Charge controller ba mu yi magana a kansa ba. Charge controller shi ma kala-kala ne. Yanzu za mu yi amfani da ɗayan nan in muka zo aiki haɗa solan.
A aikace za mu cire wani. Wannan shine menene? Digital ne amma mara screen. Akwai wanda yake da LCD da ake faɗa, screen da yake nuna shine LCD. Wannan bai da shi. Charge controller, za ku ga an rubuta me a nan wajen? An rubuta solar, ma'ana igiyan solar za a sa. Kuma wannan irin ba mai igiya ba ne haka, mai kai ne, za ka ɗauka ka soka. Gashi nan sokawa ake yi. Wancan kuma wanda da muka yi amfani, igiya biyu za ka sa, negative da positive. Duk lokacin da ka kalli haka, muka ce abin cikin nan, cikin shine ja. Cikin kullum wanda ya fita ta cikin nan shine ja. Gefen kuma akwai wani ƙarfe a gefe, shine baki. Koyaushe wanda ya fito wajen nan, karfen nan da kake ga ko alluran nan, shine ja asali. Wanda kuma yake gefe, wanda idonka yanzu baya gani, yana ta ƙasa, shine wajen baki. Ko da da waya zaka ɗauko ka gwada, haka zaka yi. Balle wannan shi kawai sokawa ake yi. To nan wayan solar guda biyu, nan fa batir, nan fa 12 volt DC. 12 volt DC zai baka wuta 12 volt na kunna abu. Nan kuma 5 volt DC, 5 volt DC wanda zai ma cajin waya ko wani abu. In ka sa waya a nan zaka bata wayanka. Nan 5 volt, koyaushe cajin waya baya wuce 5 volt yawanci. Da kuma irin ƙanana ƙananan tab tab ɗin nan, ƙananan kwamfuta da ake kiransu tab, su ma duk yawanci akwai mai 5 volt. Nan kuma ya nuna ma da ya ce solar controller sunansa kenan. Nan fa sai ce charge, wutan nan yana kunna, yana nuna ma yana caji. Wannan fa batir, wutan batir, ya nuna ma eh, ka jona batir. Nan fa load, jiya mun faɗa me load, ka ɗaura masa kaya. In ka sa wani abu a nan, ko gulob ko waya, zai ce to an sa load a jiki. In baka sa ba, ba zai kunna wannan ba. In ka sa, zai ce ma akwai load, yanzu an sa kaya. Wannan shine a taƙaice abu ɗaya da muka bari, charge controller. A cikin abubuwa guda 12 da muka faɗa jiya, mun faɗi wani abu lokacin da galibi a jikin charge controller na yanzu akwai ramin abin nan USB port. Wannan shi an sa, ba sa USB ba, kawai kai aka sa, kai ne. Amma yawanci na zamani na yanzu, in muka ɗauko wancan za ku gani akwai USB port. Menene USB? Jiya na nuna muku, duk inda ka kalli irin wannan shi ake cewa USB port. USB port, ramin saka USB, ramin saka USB a jikin TV za ka gani, a jikin flat screen, a jikin ko kwamfuta, a jikin kome, kowane kwamfuta inda na zamani ne za ka ga akwai USB ko biyu ko uku ko huɗu ko nawa. Wannan yana da guda uku. Wannan shine menene? USB port, USB port. Sannan ga USB jack kan da zaka zo ka sa shi kuma USB jack. Nan kuma USB port inda zaka saka ko a ce male and female USB. To jiya mun yi magana, duk inda ka ga USB yawanci kuma yana cire voltage 5 ne, baya wuce 5 volt. Duk inda ka kalli irin wannan, a yawanci, ban ce ma duka ba, 95% baya wuce 5 volt. Kawai abin cajin waya ko kuma ya kunna ma irin gulob ɗin da ba sa cin wuta da yawa. 5 volt, 5 volt, ko a jikin TV ka gani, ko a jikin kwamfuta, ko a jikin solar. Wataran akwai solar kit da ake faɗa, da kayansa duk zai dawo, ga panel ɗin, ga wani abinsa kamar batir, tarukucen duk za a haɗa a sayar ma. To a jikin wannan kit ɗin, a jikin akwatin, akwai inda ake sa USB. Za a ce maka nan USB ne 5 volt. In kuna so ku yi cajin waya, za a sa ma guda uku ko huɗu ko biyar, sai ku yi cajin waya. Wani waje kuma an ce nan wajen ba USB ba ne, ma'ana akwai volt 12 volt, sai dai in za ka kunna flat screen ko wani abu. In ka kuskura ka je ka sa a 12, za ka ɓata. To duk inda ka ga USB irin wannan, kawai me yake nufi? Wutan da yake cirewa ɗaya ne, 12 volt. Yanzu da in na ɗauko misali wannan card reader, shi ma wutan da yake buƙata koyaushe card reader yana bukatan 5 volt. Ina sawa zai nuna min cewa ba gashi nan an saka inda ya dace. Gashi ya kunna. Yanzu ya ji kamar an sa a jikin TV ne ko kwamfuta ko wani abu. In ya samu wuta 5 volt kawai shi zai kunna, ko 4 volt. Gashi yanzu ya fara aiki. Daga ya fara, sai kwakwalwar nashi ya nuna masa wannan fa ba kwamfuta ba ne, ba TV ba ne, ba abin da zai, amma dai ya kunna. Haka in ka ɗauka ka sa a jikin kwamfuta ma, kunnawa zai, ba ruwansa. Yanzu wannan gashi nan za a ce maka ya abin da zai shiga input 4 volt to 13. In ya samu 4 volt ko 13 volt zai kunna, kuma zai bani 30 volt output din. Yanzu ina sakawa, tun da USB nan 5 volt yake cirewa, za ku ga ya kunna wannan abin. Gashi ya kunna.
In yana rawa zai ɗan wannan, gashi ya kunna. Ta nan kuma zan iya cajin waya a nan, nan kuma zan iya ɗauka in sa a kwamfuta ko in sa a globe. Yana da hanyoyi da yawa. Ni zan rage in ƙara wutan. Yanzu ya ɗauki 5 volt input, output ɗin kuma zai ban voltage 30 ta nan wajen, 30 volt, ta nan wajen 5 volt. Yanzu kai baka sani ba, na sa waya ina caji, kana gani, kai ma sai ka zo ka ɗauki abin nan, la'alla na ƙara baka sani ba, ka zo ka soka, sai ka ƙona wayanka. Amma in ka san kan wuta, kana gani, kana kunnawa, zai nuna ma cewa gashi nan input 5 volt, input 5 volt. An jima in ka sa wani abu zai ce output ɗin kuma gashi nan, duk zai nuna ma. Yanzu muna magana akan me? USB, USB, USB. Duk lokacin da ka ji an ce, kar ka ce wannan ramin, ko in ka je sayan cable za ka ce USB cable, ko kuma a ce ramin da ake sa memory, duk ya nuna cewa kai ba ƙauye, ba kai karatu ba. Amma daga ka ce USB port, ina son kwamfuta mai USB port guda biyu ko mai uku, a flat screen nake so, amma ina so mai USB dan zan iya sa memory in yi wani abu. A abu kaza nake so, ina son mai USB port. USB, ma'anan U ɗin nan universal, S ɗin nan koyaushe abin wuta yawanci takaitawa suke yi, S ɗin nan kuma serial, serial, nan kuma bus, universal serial bus, universal serial bus, USB, USB, USB. Ta nan za ka iya ɗaukan data, in foto za ka tura, in ka saka zai karanta. Akwai abin da ake cewa mun faɗa a kwamfuta, karantawa da rubutawa, sai ya karanta ya ce foto ne a cikin nan ya baka. A wani lokacin kuma in bidiyo ne, wani lokacin kuma kawai caji ne. Yanzu kamar wannan ba foto ba bidiyo, zai ɗauko mun ba voltage 5 kawai in yi cajin waya na a nan wajen, duk yana yi. Sannan cable ɗin da kansa, yanzu wannan cable ɗin idan na sa a kwamfuta na ce zan tura abu, ba zai ba, caji kawai zai yi. An yi sa ne don me? Babu data, ba na data ba ne, caji kaɗai zai yi. Amma akwai cable ɗin da shi kuma menene? Akwai data. Yanzu wannan in ka je za ka sayi USB, za ka ce aban na data, ko kuma in wanda mai sayarwan ma sai ya sani, wani bai sani ba. Yanzu wannan in na sa, zan ɗauki foto a cikin kwamfuta, zan ɗauki bidiyo, zan tura wa'azi, zan yi kaza. Amma wannan in na sa ba, duk gashi USB ne, abin su ɗaya ne, amma ba zai ba. Wannan caji kaɗai, wannan fa zai iya ma komai. Wannan in ka buɗe, waya biyu ne a ciki, wannan kuma waya huɗu, biyu na caji, biyu kuma na ɗaukan data. Haka wannan idan ka duba, shi ma waya huɗu, zai tura ma abu kuma zai caji. Haka wannan kowanne. To yanzu abin da nake so in faɗa, akwai abin da ya kamata kuma ka gane a USB, duk da yanzu ba mu shiga electronic ba, a jikin kayan wuta ma akwai USB. Muna da wataran za ka ga yanayin kansu daban-daban. Za a ce maka akwai USB ɗin, akwai USB, akwai type A. Za a ce maka akwai type A, akwai kuma type B, akwai type C, wanda yawanci muka fi amfani da shi, USB type A, type B, type C. Shi ɗin ma kuma za a ce ma akwai 1.0, akwai 2.0, akwai kuma 3.0, wataran kuma har zuwa yanzu 3.1, duka akwai. Menene bambancinsu? Idan aka ce irin wannan, za ka ce USB type A. Duk lokacin da ka ce type A kawai, wannan kan za ku ga kansu ɗin kala-kala ne, akwai mai kai haka, akwai mai ni kala. Wannan type A kawai. Kuma in ka ga fari, shine wanda baya yin gudu sosai, 1.1 ne yawanci, baya gudu sosai. In kana ɗaukan bidiyo misali a cikin kwamfuta, idan ka sa mai 3 point, za ka ga cikin minti kaɗan zai tafi. In ka sa wannan kuma zai daɗe. Mai 1 point, mai 2 point ya fi wannan ƙarfi, mai 3 point ya fi wannan. Amma kan ake magana yanzu. Za ka ga yanzu kan wannan, idan ka duba, in an yi zooming, wannan kansa za ka ga fari, wannan kansa kuma na cikin roban cikin baki, akwai kuma mai blue.
Yanzu ban dawo da shi ba, shine asali wanda ya fi gaba ɗayansu da tsada da kyau. Mai farin nan na da na farko, mai bakin nan kuma shine na biyun nan. A ta wajen mai gudu kenan, ta wajen speed. Amma kan fa duk kuma type A ne, type A. Kan kala ɗaya ne, duk inda ka soka a jikin wannan zaka ga ya shiga. Da bakin da farin da bulun duka kawai in ka soka zai shiga. Saboda me? Yanayin su kala ɗaya ne, type A. Sai a ce maka nan kuma fa akwai wanda ake cajin waya, za ku ga kan da ake cajin waya yawanci ƙaramin. In ka je sai ka ce a bani mai kan Samsung, a bani mai kan LG, duk ya nuna kai baka yi makaranta ba kuma baka san kan komai ba, kawai sai dai ka yi kwatance. A bani irin mai caji ƙarami, mai caji babba, na Samsung, na LG. Kawai in ka zo ka ce a bani micro USB, micro USB, in dai mutum shi ma ya san kayan wuta zai ɗauki mai kan nan ya baka. Nan dama kowanne kala ɗaya ne, sananne ne, type A. To amma ɓangare ɗayan fa akwai micro, sunansa micro USB, micro USB, micro USB, micro USB. Shine mene? Mai baki ƙaramin nan. Yawa yawan wayan yanzu da me ake cajin sa? Da micro ɗin nan, kai ƙarami. Sannan akwai mini. Wannan za ku ga kan, za ka ga ya fi wancan girma kaɗan, mini. In ka ce a bani USB cable ko jack, amma wanda yake da kai mini, mini USB. In dai mutum yana kayan wuta ɗin da ilimi, ba da irin naka da kwatance ba, sai ya ɗauki wannan ya baka. Sai ya ɗauki mai kan nan. Shi kuma wayan da shekarun baya, waya yawanci da irin kan nan ake caji, yana da girma yawanci. Sai yanzu aka zo aka cire, aka yi wayan yanzu duk aka mayar da shi haka. Da kuma fa yawanci kan haka ne, mini, mini, mini. Da asali farko farko ba, da asali farko farko standard, standard da shi ake amfani, irin babban kan. Kawai za ka ga kan gaba ɗaya ƙato ne kamar haka. Sai aka zo aka ci gaba, aka canza, aka kawo mini, mini, mini USB. Shine me wannan? Duk wanda ya riƙe waya a kwana shekarun baya za ka ga da irin wannan yake caji. Yanzu kuma duk aka canza aka mayar da shi micro, micro. Akwai standard USB kai babban nan, ko a ce type A. Akwai kuma mini irin wannan. Sannan akwai a irin wannan kai, akwai micro irin na yanzu. In muka zo electronic za mu bayyana, mu sake bayanan sosai. Wannan cikon abin da ya kamata jiya mu faɗa. Sannan akwai type C, type C yawwa, ko a nan za mu gani. Nan wajen kawai type A, katon nan type A ko standard. Za ku ga nan na biyun nan shine irin kan waya da muke amfani da shi, irin kai na waya shine micro, micro. Kuma ana kiransa shi ɗin ma menene? Type A ne amma micro. Amma ɗayan fa za ku ga type C. Yanayin tsarin su daban ne, ana kiransa type C. A jikin sabo-sabon kwamfuta ko wani waje, kar ka je ka ɗauko irin wannan ka ce za ka makala ka sa, za ka je ka ɓata. Type C tsarinsa daban ne. Idan muka zo electronic gaba ɗaya za mu zo mu bayyana abin da muka bari. Sannan akwai na kwamfuta yauwa. Wannan yanzu misali in zan ɗauki kaya a cikin kyamarar nan, shi kyamarar nan da wannan za a yi amfani, sai ka soka wannan nan, sai ka sa a kwamfuta, sai in ɗauki abin da aka yi recording. Haka kuma in printer ne, kun ga akwai type B, kan nan kuma shi ma ana kiransa type B. In nan wajen ka sa a jikin kwamfuta, nan wajen kuma za ka sa a jikin printer, za ka ga kansa ɗin daban ne. USB ne shi ma, amma kuma type B mai irin wannan kan, kuma yana da pin biyu a ciki. A taƙaice abin da jiya muka bari kenan a cikin karatun, sai muka ce AC da kuma menene? DC. AC da kuma DC. Mun yi magana akan power da horsepower, ko kuma a ce watt da kuma horsepower. In ka ji an ce watt, ana amfani da shi ne a kayan wuta ƙanana ƙanana. Za a ce wannan watt kaza ne, wannan watt kaza ne, kilowatt kaza. Kamar wutan NEPA ko transformer, za a iya cewa yana da kVA kaza. In ka ji kVA, watt 1000 shine kV ɗin, watt 1000, watt 1000 kaza. Wata ran ma za ka ji an ce megawatt, watt miliyon. Wutan da ake ci a garin nan ko a Maiduguri, ana cin wuta megawatt 300, megawatt 400, megawatt 1000, megawatt kaza. In ka ji megawatt, watt miliyon 1 shine megawatt guda ɗaya. Za a ce ƙarfin wutanmu megawatt kaza, wato wuta ne na fitan hankali mai yawa. In ka ji an ce ma HP, horsepower, galibi ana amfani da shi a manya-manyan kayan wuta. In ka ji an ce ma watt ko power aka tsaya, ko aka ce watt, ana amfani da shi a kayan wuta tsaka-tsakiya ko kanana. Abu na ƙarshe wanda ya kamata mu ɗauka shine me? AC da kuma DC. AC da DC, muka ce AC ma'anansa alternative current, AC alternative current, DC direct current. Alternative current da kuma direct current. AC, A ɗin alternative, C kuma current. DC, D ɗin alternative, C kuma shi ma current. Muka ce wuta mai direct yana tafiya haka, plus da minus ba sa canza waje, amma wannan fa haka yake yi. Wutan NEPA kenan, ma'ana kamar haka da ya sama ya saka nan wajen shine plus, nan wajen minus, sai kaga yana yin haka. Shi yasa wutan NEPA in ka zo gwada shi a abin nan a mita, ba ruwanka da ka ce nan shine ja, nan wajen baki, ba sai ka canza kan wannan ba. Amma a wutan batir me muka ce? In za ka auna batir ko DC, dole ka lura za ka canza ja a ja, baki a baki. Amma lokacin da za ka zo ka auna wutan NEPA, wutan NEPA ka tabbatar ko ba ruwanka, dan shi haka yake yi, baya tsaya waje ɗaya, alternative yana caccanzuwa. In kai haka ma an jima zai canzu, in kai haka ma zai canzu, ba ruwanka ko ta ina ka ɗaura, ko socket ka zo ka gani inda za a sa, kowanne ma ka saka ka auna. In dai ka kawo kan me? AC. Ga tambarin AC, za ku ga wani abu an masa haka, shine tambarin me? AC. DC kuma tambarinsa zai fa direct haka da ɗigo-ɗigo. Duk lokacin da a mita ne, a batir ne, a mene ne, in na DC ne, za ka ga an maka haka, sannan an yi haka. Gashi nan a jikin wannan za ka gani, ko kuma a yi maka haka, sai a yi mai haka. Amma wannan fa kawai za ka ga wani abu ne haka. Daga ka kalli haka, me ake nufi? Wutan NEPA ne. NEPA ɗin sunan kamfani ne, ba su electricity kawai. Wuta AC kuma, AC, AC, electricity na AC. Za ka ga yana haka yake. Idan haka ko ta ina ka saka, ba ruwanka, ko ta ina ka jona, ko haka za ka yi, ko haka, ko ta ina za ka sa, da sharaɗi ka kawo sa kan nan, da sharaɗi ka kawo sa wajen tambarin AC. In NEPA za ka gwada, ka tabbatar ka kawo nan. In ba ka so ka mutu lokacin ka bai yi ba, ka tabbatar ka kawo nan. Ko a waya za ka ɗaura, in dai kai haka yanzu zai nuna ma voltage kaza. In DC ne, ka tabbatar ka kawo haka. In DC ne, ka tabbatar ka kawo nan wajen tambarin nan. In AC ne, ka kawo nan wajen. Shine bambanci tsakanin AC da DC. A taƙaice yanzu sai mu gwada mu gani a aikace, mu gwada menene AC, menene DC, kafin gobe a zo a ci gaba. Yawwa, ko transformer za ku ga komai akwai. Yanzu wannan transformer kamar irin transformer anguwanku ne, shi ma transformer ne na anguwanku ma haka. In wuta da yawa daga NEPA, wuta zai zo voltage 300, 350, 500, sai ya zo ya shiga transformer. Transformer sai ya rarrasa wutan, ya mayar da shi voltage 220, sai ya raba a gidan mutane. Da wutan da zai zo a pole waya babba mai ukun nan, in ka ja ka sa a gidanka, ba kai saka ja ba ma, sai dai ku mutu gaba ɗaya. Amma in ya zo ya shiga transformer, transformer sai ya gyara shi ya baku. To haka shi ma nan, in muka zo muka ɗauki wannan wayan, muka je muka sa wutan NEPA, za a ce ma akwai primary, primary inda za wayan farko, nan kuma za a ce secondary inda yake fita, input da output nashi. In ka je ka ɗauka ka saka, kana saka wutan NEPA mai 200 da wani abu, nan kuma sai ya baka voltage 12. Gashi kowanne za a rubuta maka voltage nawa, 24, 12 ko 20. A voltage da 240 zai shiga, voltage 12 zai fita, output ɗin zai mayar da shi 12. Wutan NEPA voltage 220, nan kuma sai cire ma 12. Zan iya taɓa da hannu ma, zaka ga yana wannan, zan iya caji ko zan yi wani abu. Shine aikin menene? Transformer. AC zai ɗauka ya baka DC.
Ya yi converting a jikin komai. Za ku ga hatta a jikin wannan shi ma menene, ga transformer a ciki. Zai ɗauki, in ka jona batir, zai ɗauki wutan batir ɗin sai ya caccanza, zai yi kaza, ƙarshe ya zo ya ba wannan, sai ya cire maka ta nan. Sannan ga kuma irin wannan fankan, za ka ga shi ma an ka duba za a ce me, ga tambarin DC ɗin kuma an rubuta DC 12 volt. Kana kallon tambarin nan kuma ka ga DC, to za mu iya ɗaura batir. Yanzu bari mu nemi batir mu gwada in dai yana yi. Yanzu mun tabbatar cewa wannan menene? DC ne. Muka ce waya uku ko yaushe, ko waya nawa ka gani, ka lura wannan jan matukar ba a bata ba shine menene? Shine positive. Nan kuma baki negative. Ko yaushe ka kalli kai irin wannan cikin, muka ce kamar yadda muka nuna ma a nan cikin, duk lokacin da ka zo ka sa yanzu za ka ga cikin shine ja, don haka zai kunna. Cikin wajen batir ma aka sa cikin shine ja. Yanzu ya nuna min batir ya kawo. In na yi haka zai ɗauka kamar sola muka sa da batir kuma a haɗe. Cikin koyaushe shine ja. To in za ka gwada a haka, sai ka nemo wayanka ja, sai ka sa a cikin. Yanzu bari mu gwada yana aiki ko baya aiki. Sai mu ɗauko waya bakin, sai mu ɗaura a nan. Baya jan mutum tun da wutan DC ne. Gashi ya fara aiki. Yanzu gashi fanka ta nan yake wainuwa. Yanzu in ka ga dama sai ka sa switch, kana kashe haka kunna, ko kuma za mu zo mu yi a cikin electronic, akwai abin da ake cewa potential meter. Za ka ga yana rage wuta, yana ƙara, irin na jikin su rediyo, sai ka jona. In kana so ka ƙara wutan, sai ka ƙara, fanka ya gudu. In kana so sai ka rage. Duk za mu zo mu yi a electronic. Yanzu wannan ya nuna ma DC ne, kuma gashi mun sa negative da positive yana aiki. DC. Wannan ya nuna ma menene? DC ne. Akwai abu ɗaya a fanka, a moto ko fanka kaɗai ana iya canzawa kuma ba zai kone ba. Ko da yake wannan yawa. Lokacin da ka juya, me yake yi? Juyawan fankan da yana haka, in ka canza wayan kuma sai fara haka. In kai zai haka. Za mu zo wataran mu gwada kamar yadda muke a keken da muka hada ko mai taya uku, za ku ga yana reverse, yana wannan. To da irin wannan za ka yi sa. Ya za ka yi in ka san kan irin kayan wutan nan? In na tashi reverse ya zan yi? Sai ka yi hikiman da za ka sa abin da za ka yi ya yi reverse. In zan yi gaba fa, yanzu kana so ya yi gaba, sai ka mayar da shi irinsa na asali. Wannan shine ja, nan kuma shine baki, tafiyansa na asali. In ka kawo nan kuma shine a ciki, nan shine a nan. Ko da yake yauwa, abin da nake so na faɗa ɗazu, wannan kala biyu ne za mu faɗa. An rubuta masa menene? Brushless DC, brushless mota ne, amma ana kiransa da suna brushless. Ba a canza wayansa. In ka canza, ko dai ka ƙona, in ka ci sa'a ya ƙi yi. Yanzu mun ci sa'a bai ƙone ba, kawai ya ƙi yi. Ba a canza wayansa. Duk wanda ka ji an ce brushless, za mu zo mu yi sa ga wanda za mu yi electronic, za mu kawo keke mu ajiye, mu nuna irin wannan, ko wata ran za ka je ka yi brushless. Ba a yi masa meye? Ba a canza wayansa. Kuma brushless yawanci za ka ga yana da waya da yawa kamar wannan. Jiya mun faɗa. Yanzu wannan menene? Brushless motor controller. Brushless yanzu ba za ka iya canza ba. Akwai ɗaya yana gida, in na kawo za ku ga brush motor controller ko brush motor. Shi kuma zan yi abin da na wannan in kai wasa yanzu za ka kona. Yana da igiyoyi, shi yasa keke da ake kiransa e-bike sunansa. Akwai wawaye masu cewa keken sola. In ka ce sola, za a gane cewa kai jahili ne. Ba sola ba ne, kawai menene sunansa? E-bike, ma'ana keken wuta, keke mai tafiya da batir, keken wuta. E-bike ma'ana electronic bike. Wani sai ya ce keken sola, keke mai inji. Ba inji ba ne, yana tafiya ne da me? Yana tafiya da batir. E-bike, electronic bike. Shi yasa babu masu gyaransa a nan wajen. Idan ka saya, shi yasa wani yana so ya saya, ga tsada kuma in ka saya in ya lalace ba za ka samu mai gyaransa ba. Yanzu ɗan abin da nake koya ma ɗin nan, in kai ƙoƙari ka ɗauka, wataran zai amfane ka ko ta wajen kula da keken nan. Wani yanzu bambancin wannan ma bai sani ba, amma yana sayar da irin keken. In ya lalace sai ya cire na wani ya sa. Wannan duk akwai ma'anansa. Sannan kuma akwai brush, akwai brushless. Duk za mu kawo mu gwada a jikin keke.
Duk zan nuna muku, la'alla wata ran kai ma za ka fara wannan abin. Akwai brush, akwai kuma menene? Brushless. To wannan idan shi ne aikinsa akwai wahala. Igiyoyin nan yanzu duk suna da ma'ana. Wani igiyan in ka haɗa keken sai dai dinga tafiya ta baya, ba zai tafi ta gaba ba, sai dai ya reverse. Wani igiyan ka haɗa keken ba zai kama biriki ba. Wani igiyan ka haɗa keken ya kama biriki ba zai sake ba. Wani igiyan na wuta ne, wani igiyan na totur, wani igiyan kuma tun kafin ka kunna zai fara tafiya. In ka zo ka jagwalgwala ka yi wani abu, za ka ƙona shi ko ka ɓata kwakwalwan keken da tsarin keken. To yanzu gashi nan, wannan brushless, wannan ma brushless, za a iya haɗa su waje ɗaya a aiki. Amma ɗayan nan ya zama brush, wannan brushless, ba zai yiwu ba. Duk za mu zo daga baya mu yi. Kamar yadda na ce, keken nan da yake tafiya kuna kiransa me? Sola, ko kuma irin keken da yake kunna wuta in dare ya yi, yana da abin nan a gaba, wani dynamo ko janareto a tayan gaba ko baya, yana kunna wuta, sai ka je ka ji ana ce abin keke mai sola, abin sola. Wannan ya nuna kai baka yi bokoko ba, ya nuna cewa kai baka yi karatu ba. Asali ba sola ba ne. Menene? Akwai janareto ne a jiki, yana akwai magneto a ciki, akwai jan waya, yana tafiya ɗin sai ya wainu. Kamar wannan za ku ga yanzu wuta ne, ba batir. In aka ce ina batir, babu. Ina inda ake caji, babu. Amma kuma yanzu za ka ga in na kunna zai kawo wuta. Me ma'anan haka? Za ku ga yanzu in na waina, za ku ga in wutan ya yi kaɗan zan mar caji. Kamar yadda wancan keken in kana tafiya yake caji, sai ya kunna wuta. In na bari za ku ga wutan yana kaɗan. In na menene? Kawai babu abin caji, ba batir, ba komai. Me aikinsa? Akwai janareto, akwai magneto a ciki. Wata ran za mu kawo mayen ƙarfe mu gwada muku. Mayen ƙarfe da jan waya su ne in suka haɗu aka waina sai ya baka wuta. Mayen ƙarfe ne da jan waya kaɗai, ba sola ba ne. Yanzu in na yi haka sau da yawa sai ya caji, akwai batir ƙarami a ciki sai ya riƙe. Ina amfani, ina amfani, in na zo wutan har ya zama kaɗan, shikenan ba sai na sayi batir ba, sai in sake waina shi. To haka keken can, kana tafiya yana wainuwa, mayen ƙarfen sai ya zo, jan waya ya zo, kana gudu shi ma yana ƙaruwa. Ba sola ba ne. Daga yau in dai ka yi kayan wuta, kar ka yadda ka sake kiransa da keken sola. Wannan menene? E-bike, keken wuta, electronic bike. Wannan fa, wannan shi ma sai dai ka ce keke mai janareto, ko keke mai wuta, ko keke mai me za ka ce, ko dynamo, ko janareto, ko ma me, amma ba sola ba ne. In aka ce sola shine hasken rana. Duk abin da yake amfani da hasken rana shi ake cewa sola. Hasken rana za a kawo panel a ajiye, sannan ya baka hasken, shi ake cewa menene? Sola. Wune minti 30 sina?
Sina.
Yo, ai nyiro gulgo.
Rangana.
Wasu abubuwan sai mun zo electronic za mu yi su, ba za mu yi abu. Wannan ma har yanzu menene? Shi ma gashi nan DC brushless fan motor. Shi ma fanka ne, amma har yanzu menene? Na DC. Wannan ma menene? In ka gani brushless fan motor DC, kuma brushless, ba a juya wayansa. Wannan kuma za ku ga shi ma menene? Batir ne mai 9 volt, DC 9 volt, wanda ake sa su kyamara, su jikin mic da sauransu. Shi ma za ka ga, ga alamansa, ga positive, ga kuma me? Negative. Babban shine mai negative baki, nan shine positive ja, 9 volt. Amma sai dai ƙarfin jurewansa bai da yawa. Ƙarfin aiki yana da yawa har 9 volt, amma ƙarfin jurewa fa ba shi da yawa. Shi ma duka DC. A taƙaice muka ce yanzu za mu nuna ma bambanci tsakanin AC da DC. Shikenan, karatunmu na gabatarwa ya ƙare. A karatun anjima za mu zo mu haɗa sola a aikace. Gobe kuma za mu bar wa kowa ya dinga yi kamar yadda kuke kwamfuta, sai a dinga recording. Kowa sai ya je ya haɗa ya yi. Nan gaba zan yi recording, in ka ɓata, lokacin da ka ɓata wani waje, in na zo na kalli bidiyon zan kalle ka. In ka ƙona wani abu, in ka je ka yi wani abin da ban sa ka ba, duk ana kallon ka. Kowane irin kayan wuta akwai AC da DC. Yanzu za ku ga wannan Duk za mu zo a electronic za mu yi, za ku ga wani wuta ɗan ƙarami yana amfani da 3 volt. Yanzu in na sa, in ka sa ido sosai za ka ga inda aka sa plus da minus. In ka ɗauka ka ɗaura kan batir, yanzu ina ɗaura batir ɗin nan zai kona saboda wannan 9 ne, wannan 3, kar ya wuce 3 volt. Duk za mu zo mu gwaggwada a jikin wani waje, a jikin wani abu mu gani. Yanzu ba mu da abin AC. Yawanci abubuwan da yanzu na kawo na menene? Duka DC ne. Sai an jima za mu sayo globe, mu zo mu sa ko a jikin nan mu duba mu gani. Yanzu wannan in muka sa globe na AC, muna sa globe na AC, in muka je muka sa NEPA, kowanne ka juya ba ruwanka da ja da kaza. Wannan ma yana da ma'ana. Kowane waya kaga ja akwai ma'anansa, yellow akwai ma'anansa, blue akwai ma'anansa. Za a ce akwai neutral, akwai earth, akwai kuma live da sauransu. Ba ruwanka, in dai har ka tabbatar globe ɗin da ka sa a nan AC ne, ka je ka sa ko taya zai kawo a jikin inverter ko a jikin me. Amma in ka tabbatar DC ne, dole ka tabbatar nan ja, nan baki, nan kaza, nan kaza. An jima yanzu babu globe, za mu sayo globe mu gwada. A taƙaice sannan akwai abubuwa duk dai wannan sai mun zo electronic za mu yi su. Yawa, duk da haka yanzu wannan da abin da muke gani ɗan ƙarami amma AC ne, ina ga za mu iya gwadawa da wannan kafin mu zo gaba. Akwai kayan wuta da yawa wanda bayan an gama sola, kafin nan da a sallame ku duk za a faɗa ma me ma'anansa, a ce resistor, capacitor, LED, waye, acid. Kafin nan da idan ku kuma kuka tafi baka yi ba, to sai ka hau YouTube ka je ka ga abin da muka yi daga baya. Dan nan gaba ba za mu bari ka zo ka sake bata mana sunan makaranta ba, sai ka je ka hau YouTube ka kashe datan ka kamar yadda muke yanzu. Bidiyon jiya zan ɗaura, data na babu. Yanzu da kuke gani a zaune a nan sai da na sai data na 5,000. Sannan tukun yanzu ga wayan ina cikin yi na yi wannan. Haka za ka yi ta yi in dai ilimi kake so, da gaske za ka yi. In ba ka da ƙarfi kuma aƙalla za ka nemi data na 500. Ka je ka dinga amfani da irin wannan, kana kwance a cikin ɗakin ku kana karatu, ba sai ka fita waje ba. Ranar da ka fita ka riga ka zama malami. Abin da kake buƙata ya zama ka iya yaren da ake koyarwa, Turanci da Larabci. Dole in kana son ci gaba, Turanci da Larabci, Turanci da Larabci. Na biyu kuma ya zama kana da malamin da in abu ya ɗaure maka kai zaka tuntuɓe sa. Matsalan ka yi karatu a intanet in ba ka da malamin da zai gyara ma kurakure, in wani abu ya ɗaure ma kai. Yanzu kuna ganin wata ran muna zaune a nan, wani abu zai ɗaure mana kai, sai mu ɗauki keke mu bar koyarwar mu tafi, za mu je wajen malami na gaba da mu, wa fawqa kulli zi ilmin alim. Wata ran ma wajen mai gyaran TV zan tafi, wata ran wajen mai gyaran rediyo zan ce gashi nan nan da na buɗe, na yi kaza, na yi kaza, ban ji daɗinsa ba, ga 500 ka gyara min. Ba mamaki ni ma zan yi, amma zan ce to ga 500, ga 300, gyara min, zai iya canza min wani abu. Zuwa gaba ba mamaki shi kuma zai ce to tun da ya san ina yi, zai ce to wannan ai matsala kaza ne, shikenan ya ƙara min ilimi, shi ma ya ƙaru, ni ma na ƙaru. Wata ran fa zan tashi in je wajen wani malami a makaranta, malam na yi abu kaza fa ya gagara, ko na haɗa abu kaza, da Allah duba min, sai ya duba. Haka za ka yi ta yi, ka kashe kuɗi sannan ka yi karatu. Ba a yin karatu sai da kuɗi. In kana son kuɗi irin na gidanku, irin na gidanku kuɗinsu shine na mandiri da na DJ da na rawa da na iskanci, to kar ka yi karatu. Kana gama makarantar nan, a yi ƙoƙari a buɗe ma ko kayan tebur, ko a kai ka bakin kasuwa a kasa ma wani abu, ko kuma a zo a baka amalanke ka je ka yi aiki, ko kuma a je a sa ka hanyar Ajaokutan. Karatu ba naka ba ne. In dai har kai kuɗi ne a gabanka, gidanku kuma kuɗinsu kuma na bukukuwa ne, to ba kai ba karatu, gwara ka haƙura. Ba a karatu sai da kuɗi. A taƙaice yanzu in muka siyo gulob, ba lokaci, an jima dare in muna zuwa za mu bambanta ma tsakanin AC da DC. Duk da dai yanzu na ce za mu yi ɗaya, wannan ma ban ɗaura waya ba sai na ɗaura don akwai hatsari. Wannan yanzu zai iya janka. Gashi nan gulob ne ɗan ƙarami, amma kuma menene? Yanzu gashi nan wannan za ku ga voltage 3 kaɗai yake so, kuma ba zai ja mutum ba. Wannan kuma yana buƙatan voltage 220, kuma yanzu kai kuskure ka taɓa zai ja ka ya kama illa. Za mu je mu ɗaura igiya mu yi wannan, sannan mu sayo gulab. Karatunmu na yamma shine karatun ƙarshe a cikin menene Practical na abin nan ɗin solar, kun yi theory. Gobe kuma fa, daga gobe kowa za a bar masa ya yi, sai a yi recording a gani. Recording ɗin da ake yanayin haɗawanka shine exam ɗin solar. Ranar da na zauna na gani wane ga yadda ya haɗa, ba sai na zo na tsaya kanka ba, ba da lokaci. Wane ga yadda ya yi, wane ga yadda ya yi. Lokacin kafin a zo kanka, kai ma za ka zo kan wani ka duba ka ga yadda ake yi. In ya zo kanka, kai ma sai ka yi, wane ma sai kalli na wane, musamman wanda da ya yi karatu tare da mu. Kai kuma in aka samu kuskure ko kuma wani zai haɗa abu kuskure ya ɓata, za ka faɗa da baki. Amma in ka sa ka taɓa, in na kalle ka ka taɓa, za ka iya faɗa masa haɗa nan wajen, taɓa nan wajen, gyara nan, igiyan nan haka ne da baki. Ba bakinka ba ne ka zo ka sa hannu kuka yi ku biyu, to lokacin dukkan ku biyu condemn. Za ka iya faɗa masa da baki, zai iya zuwa kusa da kai ya kalla, saboda me? Ya samu wannan ƙaruwan. An jima an muka zo, sai ka mayar da hankali, za mu cire panel mu aje a rana, mu kawo inverter da batir, mu nuna ma bambanci tsakanin AC da DC. Shikenan, ƙarshen karatun nan ya ƙare. Nan gaba in na bar ku, me za ku yi? Ku da kanku za ku yi. Ƙarshe in na yi recording sai in ɗaura YouTube. Wata ran kana buƙatan ka maimaita karatun, in ka je YouTube sai ka gani. Ni kuma lokacin da ya rage kafin ku gama, akwai karatun kwamfuta da ba mu gama ba, littafin mu na a duniyar kwamfuta, fuska Word, ta ɓangaren Word fuska ba mu yi ba. Don haka ni kuma zan je in yi kafin nan da wani lokaci ya zama mun haɗa littattafan gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Me muka bayyana? USB, Universal Serial Bus, Universal Serial Bus, USB. Muka ce USB akwai standard USB, babban bakin, akwai kuma me? Mini. Number 2 shine mini USB, irin bakin da muka ce ake sa a kyamara ko irin wayan da ake caji. Akwai kuma micro, irin wanda muke cajin waya ne yanzu, ƙarami baki, ƙarami gaba ɗayan. Sannan kuma ta wajen sauri, in ka ga mai 0.1, za ka ga kuma kansa ɗin fari ne, inda za a soka kwamfuta ko wani abu mai fari, yawanci 1.0 ne, yana gudu, bai da sauri sosai. In ka ga mai kai baki, 2.0, yana da ɗan gudu sosai, speed ne wannan. In ka ga 3.0 ya fi wannan duka. In ka ga 3.1 ya fi su gaba ɗaya, kuma za ka ga kansa blue, ɗaya baki, ɗaya blue. Nan za ka ga yawanci white, nan kuma za ka ga yawanci black, nan kuma blue. Nan kuma me muka ce? Electronic bike. Kar ka yadda ka ce keke mai inji. Irin wanda nake hawan nan yanzu shine mai inji da zaka zuba mai fetur. In a lokaci ya kai motaran duk za mu yi bayani, shine mai inji. Amma wanda yake tafiya baya kara ba, sai dai ka ce e-bike, keke mai batir ko keke mai aiki da wuta. Wutan da yake cirewa kuma na abin nan da kuke cewa solar, muka ce ba solar ba ne. Gashi mun nuna ma misalin sa. A nan za mu tsaya. An jima da yamma za mu je mu sayo gulob. Shi yasa nake faɗa komai menene da kuɗi ake yi. In ka ce za ka yi karatu yanzu nan wajen, ba mamaki kayan nawa ne, duk akan wannan abin muka kawo sa don mu nuna maka. Yanzu gulob da za a siyo, ana buƙatan a siyo gulob mai watt kaza da kaza guda biyu ko uku, ana buƙatan a siyo waya, ana buƙatan komai. In karatu za ka yi, la tanalul ilma illa bi sittatin, abubuwa guda shida ba in baka hada ba, ba kai ba ilimi. Daga ciki akwai mai buluga, kuɗi. Buluga, in baka da kuɗi da za ka sayi abu, za ka biya kuɗin makaranta, za ka yi kaza, ba kai ba ilimi. Duk wanda zai gani.